Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi, ina mutane sallama akan mata, 'yan mata ko matan aure. Na Allah ina yi muku faɗakarwa, ba wai na wannan ba. Mace idan safiya ta yi kika tashi da mijinki, za ka ga yanzu gari ya lallace, mata ba su dinga yi wa mazajensu abin da suke so ba. In sun fito suna kwaɗayin matan wasu. To da Allah mata, na baku shawara, in safiya ta yi, duk abin da ka san mijinki yana yi, ki dinga yi. In safiya ta yi, kan miji ya fita, inda yara ki shirya su su yi wanka, in za su makaranta su tafi, in ba za su makaranta ba ki gyara su su koma gefe, ki zo ki kula da mijinki. Za ka ga yanzu wasu mata kina wai da miji, ba za ki zauna a kusa da shi ba, sai dai safiya ta yi kin fito kin bar sa a gado. Yana buƙatar ki, baya buƙatar ki, a'a. Kuma idan ya gani wata yana so, wacce in ta fita da shi yana waje zai ga 'yan mata sun yi wanka, sun yi kwalliya, sun taho, komai ba laifi. Ke ta gidan baki fi ta wajen bata fi ki ba, amma saboda mai kin zauna ba kya gyara jikinki, kin ga ba yanda za a yi soke. Zai ga wata tana shafa hoda, jan baki ne wannan, Allah ba zai hana ki kuɗin da zaki siya ba. Kima ki dinga shafa, kan mai gida ya dawo an yi wanka, an yi kwalliya, an gama girki, ko ina kamshi, ɗaki ne, gida ne, ke ma jikin ki kamshi. Amma wata mace yanda miji ya tafi ya bar ta haka zai dawo. Za ku gani gado an ki gyarawa, ɗaki ya lallace, yara baza baza, ya zo ya tar da ke da ɗaurin ƙirji, gashin kanki ba za ki wanke ba, za ki gyara ba. Duk wani abin da kika san zai ji wari a jikinki ko wani bashi bashi, ki yi wanka, ki kwalliya, ki sa turare. Alimin wannan ba wani abu ne mai tsada ba. Kika siya, kika yi wankan ki, kika shafa, za ki kwana 2 jikinki baya wari, ko ba daman siyan turaren. Bare ga humura nan da mata suke siyarwa, ga turarurruka nan kala kala, baka da kuɗi, humura ₦100 kika siya zai miki.